Ulcer ciki za a iya samun ta a cikin maƙogwaro ko a ciki ko kuma a farkon mahaɗar ƙaramin hanji. Peptic ulcer disease. Peptic ulcer disease is divided into three. Ire-iren ulcer ciki ta kasu kashi uku. Na farko akwai ulcer ƙaramin hanji. Ita wannan ulcer ƙaramin hanji ana samun ta ne shi ita wannan ana ce mata duodenal ulcer. Shi duodenal wani ɓangare ne da yake jikin ƙaramin hanji, shine farko farkon wajen da ya fara haɗa ƙaramin hanji da cikin mutum. Gashi nan za ku gani ga wani ɗan tabo fari nan, dama mun san cewa ulcer shi kawai ana nufin tabo kenan. To ga taban nan shine a daidai santar ƙaramin hanji, mahaɗar ƙaramin hanji da cikin mutum. To a kimiyyance muna kiranta duodenal ulcer, wato kan Hausa ulcer ƙaramin hanji kenan. Sannan ta biyu akwai esophageal ulcer. Ita esophageal ulcer a Hausa za mu kira ta da ulcer ƙasan maƙogwaro kenan. Shi dama maƙogwaro mun sani cewa tun daga shi ne haɗa daga baki zuwa cikin cikin mutum. To daga can ƙasa take developing, ba wai daga sama ba. To ita a turanci muna ci, a kimiyyance muna ci mata esophageal ulcer kenan. Sannan na uku ita ce gastric ulcer. Ita kuma gastric ulcer ɗin nan ita ce ake samun ta a cikin cikin mutum. Ita da Hausa za a kira ta ulcer ciki kenan. Sannan gaskiya yawanci wannan ulcer kashe-kashen guda uku wayanda suka zama common an samun su a jikin mutane shine ulcer ciki da kuma ulcer ƙaramin hanji, su ne suka zama very common. Ita kuma wancan ulcer ƙasar maƙogwaron nan ba fiye samu ba. Shi ciki wata 'yar jaka ce da ya haɗa tsakanin maƙogwaro da kuma hanji. Shi ciki wani ma'aji ne wanda yake aje mana abincin da muka ci. A yayin da muka ci abinci ta bakin mu muka haɗiye shi daga maƙogwaro, yana da cikin ciki ne. Abincin da muka ci kan ɗau mu kimanin awa 1.5 zuwa awa 2 kafin ya narke, ya gama narkewa ya sauka zuwa cikin ƙaramin hanji. Wannan shi abincin da muke ci akwai wani juice da ake secreting, wato wani sinadari da yake taimakawa wajen narka abincin da yanda zai narke shiga cikin hanjin mu ya mana aiki yanda ya kamata. To matsalar da ya ake samun ulcer a cikin cikin wani sa'in ulcer tana samuwa ne ta dalilin Helicobacter pylori. Ita wannan Helicobacter pylori din wata ƙwayar cuta ce da take rayuwa a cikin cikin mutum. Ita wannan tana taimakawa wajen cinye lining din da yake jikin cikin mutum, sai ta sashi ya zama kamar tabo, ta yanda idan juice ya hydrochloric acid ya shiga sai ya zama yana taɓa cikin wannan daidai wajen ɗan taban, sai mutum ya dinga jin zafi. Su wayannan ƙwayoyin cuta suna cin cikin cikin mutum ne, sai ya zama sun samar da wani kamar ɗan tabo kamar yadda muka yi bayani a baya. Wannan shine alamar irin taban da suke samarwa. Idan suka samar da wannan taban, sai ya zama idan juice din ya ɗigo ko kuma idan mutum ya ci abinci, sai ya dinga jin zafi a cikin cikinsa da dalilin wannan taban da suka samar. Duk wayannan Helicobacter ɗin suna daga cikin main causative agent na ulcer. Shine idan mutum ya zama yana da ulcer, alamomin.